Zai gamu da ƙalubale. Idan ka ce Jonathan zai komo, babu laifi, ai demokuraɗiyya ce, kuma bai gama tenuwa ɗin shi ba. Amma yanda matar za ta kada mijin, a yanda nake tunani, nake zato, nake karanta siyasa a tsanake ba tare da wani ruɗu ko wani abu ba. Mutum biyu yanzu shi Kwankwaso zai sa zuciya akan ɗauke shi ba president. Ga kuma mai girma Malam Ibrahim Shekarau.
A dai PDP.
Shi ma plan ne, duk a Kano suke, kowa ina son baya president. Ina so in gaya maka, billahi lazi, dukkan su kowa ina so.
Ga kuma gwamnonin da su kuma an ce su ma suna cikin jam'iyyar masu ba su ma fita ba, ba su taɓa rawa ba.
Ka fahimta? To ai su ba su taɓa rawa ba, ai duka galibin su, galibi idan ka fahimta, ai ejojin jama'iyyar APC ne. Ta haka waɗannan ni bana ta su. Kuma a tashi Kwankwaso yanzu a ce yau ina neman mataimakin shugaban ƙasa. Ya mance lokacin da nan san zo nan isa tsintsiya irin ga share waje a masallaci a filin su kuwa. Watan kamar misali ina nufin shi nan wani mai mugun abu ya zo, isa aka ringa shara.
Ai siyasa ce.
Sannan kuma akwai wani bayani da yanzu ina cewa idan mutum ya ruɗe ko ya riga ya shiga halin kaka na kayi, ko ba shi da cin yau ba shi da na gobe, to idan ya ga Jonathan ma sai ya menene, idan ya ga Jonathan ma sai ya bi shi. Wannan magana duk ake tunatar da ita. Ka san baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mayar masa.
Ba shauƙin duro ba ne, kwamanda, misali.
Babu wani maganar shauƙin duro, ai maganar da aka taso masa, kuma yanzu ina tabbatar maka zai shiga PDP, domin na tabbata cewa APC ba shi da layi. Ba shi da layi kwata-kwata.
Rufe hanyar ne da ake ganin shugaban ƙasa yana ta godo.
Ba haka ba, idan ka fahimta shi shugaban ƙasa ganin kitse yake wa rogo, gani yake Kwankwaso kamar wannan guda miliyan 1 ko 100,000 zai samu, zai sake samun ta. Na rantse da sarkin da ibani izini nake wannan hirar. Gobe a yi zaɓe, Kwankwaso ba zai samu 400,000 ba. Domin ai mutanen Kano abu biyu idan ka taɓa musu za ku yi rigima da su. Ka taɓa musu addininsu, ka wulaƙanta musu addini da shugabannin addini, ka wulaƙanta musu kasuwanci da shugabannin kasuwanci. Duk Kwankwaso ya yi wannan. Kwankwaso ya karya mutane bila adadin wannan, ya mai da su ‘yan maula, wasu suna bara, wasu suna tumasanci. Tun daga filin ma'aha da mutane suka saya ya sa aka rushe, ya zo ina cewa yanzu gashi yara sun samu jari. Shi ya koya musu sata. Domin rodin nan ba naka ba ne, gine-ginen nan ba naka ba ne. Ka koya yara sata, suka je suka fasa mutane suna sai da rodi. Sannan aka komo gwamnatin ka kwanan ta biyu da gini da yi, babu kwamishinoni, babu 'yan majalisa. Ka ce idan mutane suka yi ko gida hawa 10 ne sai sun rushe. Haka ake gwamnatin, 'yan majalisa ba su yadda ba. Sannan babu wasu watan kwamishinoni. Aka zo aka ringa ragargazar dukiyar mutane, ɓarawo da mai kaya ana rige-rige. Ɓarayi suna ɗauko 'yar ƙurƙura suna lodi su je su kai su komo. Wannan yake da yawa wasu sun tafi lahira, 'yan kasuwar Kano Kwankwaso ne ijaza musu. Da yawa wasu sun zama talakawa, Kwankwaso ne ijaza musu. Sannan ya koya wa 'ya'yansu rashin mutunci a siyasa, ya koya 'ya'yansu rashin ladabi a siyasa. Ka ga ɗa ƙoƙarin ya zagi ubansa akan Kwankwaso. Saboda ba dan wani abu ba, shi isa ka ga cewa duk waɗanda suke tare da Kwankwaso za ka ga in dai matasa ne, 'yan shaye-shaye ne kuma ɓarayi ne.
Amma Wannan shara da aka yi da kuma maganar cewar wai idan gumu ta yi gumu in ka ga Jonathan ka bi shi ko mai malafa.
Shi ya koya musu.
Ba ka gani magana ce da watakila za a iya cewa lokacin an raba gari, wannan yana waccan jam'iyya, yanzu kuma magana ake ta yadda za a ɗinke a tafi tare.
To bara tukunna, ka san ni tsohon ɗan siyasa ne, ba a sauke ni daga layi, sai dai ni idan na sauka. Ɗan jarida ba yanda zai sauke ni daga layin da nake. Don haka layin Kwankwaso ba layin arziki ba ne. Duk matasan Kano ya mai da su 'yan shaye-shaye, kuma haka yake buƙata. Shi yasa suke cewa ba wanda suke gani, ba wanda suke ji sai shi. Ai ko gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf babu wanda ya janyo mata bakin jini idan ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Shi da ya ɗora
Kaga Rabi'u Musa Kwankwaso ibada umarnin duk malamin da ya hau kan mambari ya gaya musu magana Za su sa yara su kamo shi su tumfuko da shi daga kan mumbari. Kwankwaso ya faɗi wannan. Sannan ice duk wannan ya hau mumbari ya zage su, za su kutuntune su akan mumbarin su na siyasa. Kwankwaso ya faɗi wannan saboda bai san darajar malaman ba, domin bai tashi a malamai ba, kuma a siyasa bai yi makaranta allo ba.
A cewa ya kowa ya zauna, kai ka zo ka hau kan mambarin ka lafiya lau, mu ma ka ƙyale mu a mambarin siyasa.
To shikenan, mambarin siyasa ba yanda za a yi. Malamai su ba 'yan ƙasa ba ne? Ba za su ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce ba? Tarbiyyar da ilalata 'ya'yan mutane haramun ne, ba gaskiya ba ne. Manzon Allah bai ba da tarbiyya haka ba. Kulafa'ur Rashidina, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, duk ba su ba da wannan ba. Gyara suka zo, kuma ma'aiki gyara ya zo ya yi. Don me malamai suna kallo Rabi'u Musa Kwankwaso zai ringa lalata 'ya'yan talakawa ba za su gaya masa ba? Waye shi? Ba mulki yake ji ba? Watan wata rana sai ka ji babu Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ina shugaba Muhammadu Buhari, ina Umaru Musa, ye? Yau duk suna ina? Ina Shonekan? Ba shugabannin ƙasa ba ne?
Su Tafawa Balewa.
Ina su Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello, ina irin su Murtala, ina irin su Zik? Shine shugaban ƙasar farkon Najeriya. Yau duk suna ina? Waye Rabi'u Musa Kwankwaso da ba za a malamai ba za su gaya masa gaskiya ba? Dole su faɗi gaskiya, abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce.
To amma ai gashi nan misali, in dai tsage gaskiya ne, ya fito ya tsage gwamnatin, ya ɗora ta akan layi. Duk waɗannan abubuwan da kake kalubalantar sa ya yi aiwatar lokacin da yake da dama. Misali, ya ba da umarni a yaƙi da shaye-shayen nan, a yaƙi da daban nan, a yaƙi da waye, duk gaba ɗaya.
Wannan zancen banza ne. Duk wanda ilalata a gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso ne ilalata shi. Yanzu ba gashi ba, kwamishina ɗan gaban goshi yau gashi ya zama dillalin ƙwaya, ya je ya yi belin ɗan ƙwaya.
A kwamiti ya wanke shi fa kuma ya sauka abinsa.
Ka rabu da kwamiti, kwamitin banza da aka naɗa na ƙarya na buge a siyasa. Mu 'yan siyasa ne, babu wanda zai mana maganar siyasa, wallahi ba mu hautsuno shi ba kowaye.
Laifin
To sauran ma muke cewa Allah, ina zuwa. Sauran ma fata muke Allah ya tona irin waɗannan masu asiri. Don haka suna amfani da 'yan daba, suna amfani da shaye-shaye. Don me butsu ba za su zama 'yan kayan shaye-shaye ba? Ba su suke lalata yaran ba don buƙatar su ta biya? Amma yau idan aka wayi gari 'yan siyasa suka ce ba sa son daba, billahi lazi ba za a yi ta ba. Ka je ka yi daba, ba za a baka ko sisi ba. Ka je ka yi ta'addancin, a kamo ka a kai ka kurkuku. Amma yanzu ana kai shi kurkuku, wasu masu mulki su za su bi ta ƙarƙashin ƙasa su tura a je a yi belin su, ko magana ta lalace. Saboda ba 'ya'yansu ba ne, 'ya'yansu suna can Turai suna ilimi. A nan kuma suna na ana ba a ɗauke musu wuta 24 hours, ba a ɗauke musu wuta. An haɗa satellite, yanzu ma kamar inji ya zama kamar abin ƙauyanci.
Sai sola.
Sai sola.
Amma kuma da kai ta zancen kurkukun nan, ji nake cewa ake wai yawan kai mutum kurkuku ma kamar ƙara watsa mutum ake misali a.